A nan ake.
Assalamu alaikum 'yan uwa masu kallon wannan shirin, wato Zaman Tare TV. A cikin wannan zaure ina tare da Alhaji Sha'abu TS, ɗaya daga cikin wato babban masoyan wannan shiri, kuma ya daɗe yana gwagwarmaya tare da mu. Shine babban wanda muka gayyata a cikin wannan zaure. Alhaji Sha'abu TS, assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ya harkoki, ya garin, ya gajiya?
A grâce à Dieu, alhamdulillah, Allah ba.
To masha Allah, Zaman Tare TV ta kawo muka ziyara kuma da gayyata yau Alhaji Sha'abu TS 100% Garhanga, ruwa a sha ku ya zama dole. Ina wannan suna ya fito?
To lalle sunan TS an yi mishi tun shekaru hawan Kunce, tun a 1960 an to sosan kanzin yabin nan. Lokacin Samariya, to wannan lokaci ina journalist na Samariya. To ina journalist na Samariya wannan lokaci zamanin Kunce, to sai ya zamanto ni ne journalist a ɓangaren dai Garhanga. Lokacin akwai FM, ba a san wannan talfo ba. To ita FM da wannan lokaci ba duk gari ake samun ta ba. Ana wannan lokacin wannan radio GBC mai batur takwas. To wannan lokaci kuma na je Najeriya, na je da wani afare irin wanda ake aza a kai ne na jirgi. To na zo da shi ina Samariya, ni ne akan gaba akan jagorancin duk inda za a tiya daga kasan Garhanga ta shahara tafiya wani gari zuwa wani gari wajen Samariya mu tsara abubuwa. To ni na ka ɗauka jagorancin ɓangaren journalist na Samariya zamanin Kunce. To nan ne a nake wannan abun, saboda ina wannan sai kamar mu muna kamar Sabon Gida ko Laba ko Keta ko wani Allah kai haka. To daga can ko Ƙaura, to sai ina magana da Garhanga. To wannan lokaci ba magana nake yi da Garhanga ba, FM ce ka aiki. Amma sai mutane na nuna kamar ina communiqué ne da Garhanga. To shi ne aka ce mai
Kaman wato tamkar barazana ko?
Kenan barazana, eh. To sai zamanto ana cewa téléphone sans fil.
Téléphone sans fil, wato TS.
Ba wala an kasa T, téléphone sans fil. To daga baya mun ga abin yayi tsayi, sai an ka ce a tsaya TS saboda ai gaugawa gari. To nan na an ka tsaya da TS, amma abin da yake farko TSF.
TSF.
Haka ne.
To masha Allah, masha Allah, yau da kun ga shirin Zaman Tare ta kawo ma Alhaji Sha'abu TS 100% Garhanga, ruwa a sha ku ya zama dole. To ruwa a sha ku ya zama dole, shi kuma wannan suna ina ya hito?
To ruwa a sha ku ya zama dole shi ma ya zo na duk cikin wannan tafiya dai da muka yi. Sai abu ne muka diba duk cikin abubuwan da ake a duniya dai, kowa ka laifi ya dace a dunga a guje mishi ko a yi ƙyamarsa. To sai muka yi nazari, ni ce to ai dai ruwa su dai duk irin abin da suka yi mutum baka iya fushi da su. Ko da sun ci ɗanka ne, komi sun kai baka iya fushi da su. Dan idan ma ka ce ba sun yi maka wani laifi ka bar su, to ai akwai sallah ko wanka. To shi na ce ni ce ruwa dole ne a sha su, ko da sun ci ɗan mutum shan su ya zama dole.
To masha Allah, Alhaji Sha'abu TS, ka yi gwagwarmaya a cikin wannan shirin Zaman Tare tun 2000, tun 99 zan ce, yau muna 2022. A kwan a tashi yau shirin namu ta samu shekara 2, shekara 22. Wani irin kira za ka yi ma masoyan sauraron shirin Zaman Tare ɓangaren rediyo, sannan kuma wannan sabon talabijin da ake kira Zaman Tare TV, wani irin kira za ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu?
To gaskiya mutane sai in ce a mai da himma ga tafiya, don ga tafiya ta daɗe. Ka san mun taɓa taro da ku nan bisa gidan radio mai ake ce na wannan na Marbelin. Mun taɓa ceremony da mutane na Abobo, Yopougon, mu haɗu mu yi ceremony, mu sha ruwan sanyi da abubuwa. Su Aliyu Tsafarfari nan muka san su, muka yi ƴan uwa cikin wannan tafiya. Wasu mutane ma sun zame mana ƴan uwa. Ka gane, akan wannan tafiya da mun kai da kai. Kuma nan cafe mi take sai na mun taɓa zuwa ceremonin kin participation duka wannan na Zaman Tare wanda kumshi Arawa, Gobirawa da su Ara barwan mu. Ka gane mu Adara, ka san su ne barwan mu, eh, Ara. To kaga duka wannan muna sa
Ko wannan ma mai kamera ba are ne fa, kana magana ka dinga kallon shi, ka dinga hankali abin da kai ya yanke magana.
Eh to kamar daga can mu dai tawa mu manyan su ne ce, amma ka Dogon Dutse na muka ba su iko. Saboda in ka zo gidan mutum dole ka saka mai girma, ko gani ba. Amma da mai so ya mai kuma mu da su mun san ɗaya, duk mun san baki. To kai abin da sai akwai haɗin zumunci gaskiya. Kuma radio me suke Zama Tare Na ji Ustaz ka jima kana haɗa kan 'yan Ghana, 'yan Nijar, duk harshen Hausa, Zabarmawa. Tafiya ce wadda take ba ta da ha'inci kuma ta haɗa kan mutane. Kuma an ji daɗin ta gaskiya, ba da yanzu an sami lokacin wannan réseaux sociaux ya zaka ba, sai kowa na kowa journaliste ne, amma kun yi aiki ya Ustaz, kuma mutum kake wanda kake kai baka kyamar kowa, kuma tafiya ce wadda ta daɗe. Muna fata Allah sa mutane.
Yan karin magana suka ce a daɗe ana yi.
Sai gaskiya, insha Allah. To mu abin da ke fata ga mutane, gaskiya kamata su san ko aikin ku aikin gaskiya ne. Dan duk inda ake wani abu gaskiya sai an gayyace ku kuma babu tsegumi. To muna godiya kuma da kun ko visite nan shirayi namu na Garhanga, shi ne ake ce ma Sayi. Nan take nan gunduma ta Au. In dai an ce Garhanga ne, idan ka zo nan, to ka kai bakinta.
Wato Treichville, avenue 7, rue 23.
Avenue 7, rue 23 kenan, ka ji a ta Sayi, wato shirayin Garhanga kenan. Idan duk abin za ka yi tika, tika, tik, in ka zo ka nan, in ka ga baka samu ga Garhanga ba, to ba za ka samu ne ba. To ga wannan shi ma ɓangaren la jeunesse namu na yanzu matasa, Malam Suleiman Ibrahima, shi ma yana ɗaya daga cikin mutum mai hikima kuma da son mutane da jan ƙoƙari na ci gaban tafiya kowace iri.
To Malam Suleiman ko? Suleiman, muna lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Ustaz. Sannu ku.
Za ka kalli kamera, me za ka ce ma masoyan wannan shirin Zaman Tare, Zaman Tare TV, kuma wani kira za ka yi ma al'umma gaba ɗaya mazauna Côte d'Ivoire da ke nan Abidjan, Côte d'Ivoire?
To, jama'a, assalamu alaikum. Ya Ustaz, na farko dai ina gaishe ku da kun ka halarce ni nan ga inda muke saboda jaza shiri naku na Zama Tare. Dukan mu al'umma kuma gaisuwa, gaisuwa ta alheri. Fata na Ubangiji Allah shi sa dai shirin shi ƙara ƙayatar, kowa shi ji daɗi, kuma mutane duk wanda a cikin shirin shi san lalle shiri ba na tsayawa ana cewa a'a kaza kaza na shiri ne ta tabbataccen shiri. In Allah ya yarda kuma Allah shi ba sa sha'anin da ilimin da zai ƙara ƙayatar shirin da Zaman Tare. Da fatan zaman lafiya ga kowa al'umma Hausawa da duk wanda a cikin kabila da a cikin wannan shiri. Da izinin Allah ta'ala muna fatan Allah ya sa shi ƙaƙayarta kowa da kowa.
To haka ne, wato firin namu ya kasance, za mu je tare da Alhaji Shabu TS, za ka yi bayani na ƙarshe kamar 'yan kasuwa da ke kallon mu da sauraron mu da waɗanda ke ruwa da tsaki da sauran masu gwagwarmaya, wani kira za ka musu ba don kuma don su kawo nasu gudunmuwa da tallafi kuma da goyon baya dangance da wannan TV Zaman Tare.
Eh, to lalle wannan tafiya ce don mun gani da aka yi ceremony na cika rana Hausawa na duniya. Gaba ɗaya mun zo muwa a quartier Biafra, kuma mun gani wannan shiri da ake yi na haɗa kan mutane na zuri'a tamu tsakaninmu da Arawa, Hausawa, duka dai al'ummanmu. Wannan abu ne yana mai hikima, saboda in ka diba gani ana yin zumunci cikin wannan tafiya da dama. Kaga da muka san mutane yau, wasu mutane ma in ba nan cikin wannan maka. Yanzu ga akwai masu kira na daga gida Nijar, kuma daga garuruwan yankunan ƙasar Côte d'Ivoire zuwa ƙasashe. Zama na mun kai irin wanda mun kai da ku, ka sani kai Malam Jabir Stars. Ba mu taɓa cewa an yi zama na ɓata, sai dai ci gaba. To muna fatan wannan TV da an ka aza yanzu ya kamata a ce 'yan uwa sun ba da goyon baya, 'yan kasuwa da adda harkoki na kasuwanci a ƙara musu publicity na talla abunsu, kuma su ma da kasuwancin su muna fatan Ubangiji Allah ba su kasuwa, su ƙara ba da goyon baya gare ku kuma daga zirga-zirgar tafiya. Tunda ba ku da salaire ga gwamnati, nan kuke samun abin da kuke ɗaukar yaunin wannan gidan radio da sauransu. To mu gurin mu mutane gaskiya a mai da hankali yana da kyau. Kaga duk ko wani suna akwai ko arme ko wani abu kun an gayyace ku ko ya ku zo. In mutum na da tallar wani kaya ko katako ko albasa ko commerçant dai ko wani iri na dai. In kama an ka mai da kai akan wannan abun, yana iya ba wannan abun marché ya tai da kyau. Tun ga ko wani galiba ne da kuwa abun na tafiya da kyau. Mu dai muna fatan haka. Mu dai ra'ayinmu, mu kowa namu ne. Allah sa a gama lafiya kuma Allah sa a ci riba abin.
Amin ya rabi. Alhaji Shabu TS, mun gode da kasancewa tare da yau. Muna cikin Garhanga, shirin wato Zaman Tare TV tana Garhanga, ko kuma sauran garuruwa, mutanen Tamaske, mutanen Gwaram, mutanen Allah kai, mutanen Angwadanya, mutanen Asuje, mutanen Gurgutulu, mutanen Gidan Illo da sauran garuruwa gaba da waɗanda za su yi su suma a kaice su. Ofofin mu suna buɗe, kuna ku kira lamba kamar haka: 07 49 18 37. Na yake tare da Muhammad, ni suna na Ja Usta, shugaban Gobira da Arawa. A huta lafiya.